هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kama wannan rana mai albarka, ranar Asabar 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga wata ko? 7 ga watan huɗu ko uku?
Sai watan uku.
7 ga watan uku ko?
Na'am.
Yawa, wanda ya daidai da 7 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya, a wannan babban masallaci na Juma'a mai albarka, wato na cikin Kandegar National a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci, kamar yadda muka saba gabatar da shi tsakanin wato baina salatu tarawih ila masha Allah. A wannan kuma shine darasinmu na 17 a wannan shekara. A cikin suratun Nisa, wannan shine darasinmu na 19 ko na 20?
Masha.
Shine darasinmu na 20.
Na'am.
Yawwa, a cikin suratun Nisa wannan shine darasinmu na 20 daidai, wanda a jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya wato ta 47, za mu tashi aya ta 48. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci.
Amin.
Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aiki da abin da yake daidai.
Amin.
Allah ramma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, an yushraka bihi, Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ka ce, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah baya gafartawa ga wanda ya shirka da shi.
Na'am.
Kun gane ko? Duk wanda ya shirka ga Allah ya mutu akan shirkar, to Allah baya gafartawa gare shi.
Na'am.
Amma wa yaghfiru ma duna zalika, amma yana gafartawa ga abin da bai kai shirka ba, liman ya sha, ga wanda ya aikata shi ya mutu bai tuba ba. Kun gane ko?
Na'am.
Allah ya ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah, Faqad iftara ithman azima, haƙiƙa ya ƙirƙiri ƙarya ko zunubi wacce take mai girma wato ga Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? Wannan aya tana da ban tsoro sosai, tana daga cikin ayoyi waɗanda suke nuna cewa wanda yake shirka ya mutu a kai bai tuba ba, to Allah ba zai gafarta masa ba. Kun gane ko? Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya jero wato jerin gwano na manya-manyan annabawa nasa masu matsayi, wa tilka hujjatuna ko? Ƙarshe ce inda za su shirka da Allah ya lalata aikinsu. Allah yana yin haka ne don ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce la in ashrakta, irin waɗannan ayoyi malaman tafsir suka ce an faɗi cewa annabi amma ana nufin al'ummarsa. To shi ma wannan dan a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, an ce annabi la in ashrakta, da za ka yi shirka, la habitanna la yahbatanna amaluka, da Allah ya lalata aikinka.
لا يحبطن.
To in dai za a gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallama haka, ina ni ko kai wanda ba mu kai komai ba. To kaga minasanci shirka, shirka ba aikin yi bace, shirka halaka ce, shirka duhu ne, shirka zalunci ne, shirka barna ce mai girma. Shi yasa Allah ya ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah faqad iftara ithman, haƙiƙa ya ƙirƙiri laifi wanda yake mai girma, shine aziman, wato ya ƙirƙiri laifi wanda yake mai girma jingina ma Allah, domin bai dace wa Allah shirka ba, bai dace ya sanya ma Allah subhanahu wa ta'ala kishiya ba.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce to duk wanda ya aikata haka haƙiƙa faqad iftara ithma, ai ithman dhanban, kun gane ko, aziman ai kabiran, wanda yake babba, haƙiƙa ya ƙirƙiri laifi wanda yake mai girma, ya janyo wa kansa bala'i. Allah ya mana tsari.
Amin.
A ƙarƙashin wannan aya wato malamai suna akwai hadisi da aka kawo na asbabun nuzul, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Hadisin yana da inganci, ya kai matsayin Hassan. Mun gane ko? A Abdullahi bin Umar Allah ya ƙara masa yadda yake cewa kunna namsiku an istighfar li ahli kaba'ir. Musa habbai, inji Abdullahi dan Umar yake cewa mun kasance muna kamewa, muna ƙin yin istighfari ga waɗanda suke yin wato manya-manyan laifuka, ba ma roƙa musu gafara. Mun gane ko? Ko da sun mutu, duk wanda muka gano ya mutu akan babban laifi, wato ya mutu yana shan giya, ya mutu yana zina, ya mutu yana yin caca, Allah dai ya haramta ko? Duk suka gano mutum ya mutu akan wannan, to ba sa neman masa gafara. Ya ce su sahabbai mun kasance a da, hatta sami'na rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙul, har sai da muka ji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa, yana karanta wannan aya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah baya gafarta wanda ya shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta wa wanda ya aikata wani abu wanda bai kai shirka ba na laifi ya mutu a kai, amma ga wanda ya ga dama, liman yasha. Kun gane ko? Wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka ga Allah, faqad iftara ithman azima, haƙiƙa ya ƙirƙiri babban laifi, zamban aziman ko zamban kabiran, ya ƙirƙiri babban laifi wanda yake mai girma, wato ya jingina ma Allah subhanahu wata'ala. Saboda wannan ya cancanci wato Allah zai haramta masa aljanna ya dawwama a wuta. Amma wanda ya kasance ya aikata wato abin da ba shirka ba sai ya mutu a kai, to ko da Allah bai gafarta masa ba, zai sa shi a wuta gwargwadon zunubinsa. A ƙarshe dai za a fito da shi daga wuta ya tafi aljanna. Kun gane ko? Ba zai dawwama. Amma wanda ya mutu akan shirka, to shi wannan Allah ya haramta masa aljanna har abada.
Allah ya mana tsari.
Amin.
Allah ka sa mu mutu muna masu tauhidi.
Amin.
To Abdullahi dan Abbas ya ce da muka ji manzan Allah, afwan, Abdullahi bin Umar ya ce da muka ji manzan Allah ya karanta wannan aya, ko yana karanta wannan aya, ƙala, kuma sai annabi ya ce bayan ya karanta wannan aya ya ce inni dakkartu da'awati, ni in ji manzan Allah na wato ajiye, na taskance addu'ata shafa'atan li ahli kaba'iri, wato dan na yi ceto ga waɗanda suka aikata manya-manyan laifuka.
Na'am.
Mun gane ko? Min ummati, daga cikin al'ummata. Abdullahi Umar ya ce da muka ji haka sai muka shafa wa kanmu ruwa, mu ma muka bari, sai muka ci gaba da yi addu'a da istighfari ga waɗanda suka mutu suna manyan laifuka amma ba shirka ba. Amma ba a yadda ka yi neman gafara ga wanda ya mutu yana shirka ba ko? Allah subhanahu wataala ya hana. Mun gane ko? Hamma yake nunawa in an yi da za a yi musu istighfari a neman musu gafara so 70, Allah ba zai gafarta musu ba, saboda sun mutu suna shirka. Amma Abdullahi dan Umar ya ce da manzo Allah ya faɗa haka, wato ya taskance addu'arsa ta musamman zai yi ta don ceto ga masu manyan manyan laifuka a ranar alkiyama. Sai Abdullahi dan Umar ya ce sai muka koma muna neman gafara ga waɗanda suke wato masu manyan laifi wanda suka mutu, muna yi musu fata na alkhairi Allah ya gafarta musu. Kenan sai muka gane suwaye ba a neman wa gafara, wanda suka mutu suna akan shirka. To wannan shine wato asbabun nuzul wanda aka kawo a ƙarƙashin wannan aya ta inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi
Faqad iftara.
faqad iftara ithman azima. Duk wanda ya shirka ga Allah, hakika ya kirkira babban zunubi ya jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya mana tsari.
Amin.
A ƙarƙashin wannan su ma malamai na as'ilatul Qur'an ko malam ya kawo wata, ko da wani zai kawo wata shubaha, ya ce fa in qila hadhihi al-aya tadullu ala anna ghayra shirki min adh-dhunubi la yaqta'u bintifa'i maghfiratuhu. Wato dangane da wanda yake ya aikata abin da ba shirka ba, ba a yanke masa cewa za a iya masa gafara. Kun gane ko? Bal turja maghfiratuhu, ana masa fatan gafara ta Ubangiji, ko ba haka ba? Allah ya so ya gafarta masa, ko azaba ba zai masa ba. Wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki, innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Wannan aya ita ma tana ƙara nuna cewa wato sai suka zo kamar ayoyin suka suna a zahiri sai aka ga kamar sun ci karo da juna. Da Allah ya ce innal ladhina kafaru wa zalamu, lalle waɗanda suka kafirci kuma suka zalunci kawunansu. A nan inda shubuha take shine kafaru wa zalamu, suka yi kafirci suka yi zalunci. Kan wani ya zata cewa zalunci bai kai kafirci ba. Kun gane ko? Don Allah ya ce lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah bai kasance zai musu gafara ba, wala liyahdiyahum, wala liyahdiyahum tariqa, kuma ba zai shiryar da su hanya madaidaiciya ba, illa tariqa jahannama, sai hanya ta jahannama. Kun gane ko? Khalidina fiha, za su dawwama a ciki abadan, har abada. To wannan kaga mala ya ce yadullu alal qat'ul bi intifa'il maghfirati fil kufri wa zulmi wa huma ghayru shirk, fa kayfa yajma'u bainahuma. Sai a nan aka nuna da shirka da zalunci ba za a yafe wa wanda suka mutu a kai ba, ko ba haka ba, za su shiga cikin wato azaba ta Allah har abada, ba za a yafe musu ba, ba za a musu gafara ba. To yaya aka yi aka haɗa shirka da zalunci? To sai mala ya ce ƙulna almuradu bizulmi huna, abin da ake nufi da zalunci a nan cikin wannan aya ta cikin suratul nisa'i, kun gane ko? Wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama. Yace zalunci a cikin wannan ayar da aka hada ta da kafirci, kun gane, innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum.
Liyaghfira lahum wala
To zaluncin da aka hada shi a nan da kafirci, mala ya ce abin da ake nufi da shi a nan shirka ne.
Daman kun san cewa zalunci yana zuwa da ma'anar shirka, kamar yadda sahabbai da kansu suka tambayi manzon Allah su ma da Allah ya ce menene, da Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, sai suka ce ko ai kowa na zalunta, kowa na zalunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ai abba ku ji faɗin Luqman da ɗansa ba, inna shirka la zulmun azim. Kun gane ko? Wato cewa lalle ita shirka zalunci ne wanda yake mai girma. To nan ma shirka a zalunci a nan abin da ake nufi da shi shirka. Kun gane ko? Wa shirku yusamma zulman, domin shirka ana ambatanta da zalunci. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin kissan Luqman da ɗansa, inna shirka la zulmun azim. Faka'annahu qala innal ladhina ashraku. Kun gane ko? Kamar ya ce kenan innal ladhina kafaru wa ashraku kenan, lalle waɗanda suka kafirta kuma suka yi shirka kenan. Kun gane ko?
Na'am.
To kaga wannan shubuha da irin wayannan hanyoyi ta maganganun malamai a haɗa nassi a fitar da hukunci kenan. Kakka fassara zalamu ta cikin suratul nisa'i da babban laifi ko kuma kaba'ir, a'a tana nufin shirka da kanta kenan. Da shirka da kafirci dan juma ne da dan jummai. Kun gane ko? Duka abu ɗaya ne. To shi yasa Allah ya ce lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Allah bai kasance ba ya gafarta musu, bai kasance bai shiryar da su hanya wacce take miƙaƙƙiya, sai dai hanya ta jahannama wacce za su dawwama a cikin ta har abada. Allah ya mana tsari.
Amin.
To annan kenan. Amsa ta biyu da suka bayar da Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, laysa qat'an bil maghfira li ghayri shirki wa huwa ta'liqun li maghfirati lahu bi mashi'ati. ثم بين بآية أخرى أن الكافر ليس داخلا في من يشاء المغفرة له، فيتعين دخوله في من لا يغفر له لأنه لا واسطة بينهما. Sannan a magana ta biyu da suka kawo suka ce da Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, ai Allah yana gafarta wanda ya so. Allah bai yanke kai tsaye ya ce duk wanda ya aikata abin da yake na kaba'ir ba shirka ba, wato zan masa gafara kai tsaye, sai ce liman ya sha, bai yanke kai tsaye ba. Kenan shi ma wanda ya aikata kaba'ir ba wai tabbas kawai in ya tafi za a gafarta, a sai wanda Allah ya zaba sai ya gafarta masa. Mun gane ko? Saboda a dai bambance shirka da wannan aiki. Mun gane ko? Wannan shi ma dalili ne suka kawo. To sai mu bar shi haka tunda abin yana da yawa, sun kawo maganganu da yawa, amma za mu bar shi haka saboda ayoyin suna da yawa kuma suna da bayanai. Almuhim da ya babu wani laifi wanda yake mai girma da Allah subhanahu wata'ala ya haramta kamar shirka. Mun gane ko? Shine aikin da Allah baya gafarta wa ɗan adam inda ya mutu a kansa. Amma duk wani aiki da mutum ya yi, duk muninsa, duk yawansa, ƙarshe dai ko da Allah bai gafarta masa ba, duk yadda aka yi ta'azabtar da shi ya zama toka, ya zama garwashi a cikin wuta, to ƙarshe Allah zai tsame shi dai ya shiga aljanna, amma ban da shirka. Allah ya mana tsari daga shirka. Shi yasa za ku ga malamai saboda hatsari na shirka sun yi littattafai na aƙida fiye da guda 100. Mun gane ko?
Na'am.
Duka suna tsoratar da kai daga faɗawa cikin shirka da kuma wato koya maka ya za ka yi kaɗaita Allah da bauta da tauhidi. Mun gane ko?
Na'am.
Daga cikin irin littattafan nan da suka koyar da wato kaɗaita Allah da bauta da guje ma shirka da tsoratarwa daga shirka, akwai littafin Kitabut Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahab, Allah ya masa rahama. Akwai littafinsa na Al-Usul Thalatha, akwai littafinsa na Qawaid al-Arba, akwai littafinsa Masail Jahiliya, akwai littafinsa wanda ake ce ma wato Kashfu Shubahat, akwai littafinsa Ma'ana Taghut, akwai littafinsa Shurutu La Ilaha Illallah ko Nawaqidul Islam. Kun gane ko? Suna nan littattafai rututu. Banda shi akwai wanda suka yi rubuce-rubuce, akwai littattafai na irin manyan malamai su Bin Baz, Sheikh Uthaymeen, Su ma sun yi sharhi ga Kitabut Tauhid. Sheikh Uthaymeen ya yi sharhi Kitabut Tauhid mai suna Qaulul Mufid. Al Sheikh ya yi wato Fathul Majid. Kun gane ko? Ga sunan rututu littattafai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da Aqidatul Wasitiyya, Aqidatul Wasitiyya. Sannan ga Aqidatul Tahawiyya ta Imam Tahawi. Kun gane ko? Ga sunan dai, ga Hafizul Haikami yayi Sulamul Wusul. Kun gane ko? Suna nan littattafai na aqida daban-daban, wato in kana bincike akai sun fat guda 100, ga suna an haɗa su guri guda. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon karantawa da kuma aiki da abin da yake cikin su don neman tsira da wato aƙida da tauhidi da kaɗaita Allah da bautarsa da guje ma shirka ga Allah subhanahu wataala. Domin babu wani girman wato laifi da za a yi ma Allah subhanahu wataala Allah ya fushi da mutum shine kamar shirka. Hakanan babu kuma wani bauta da za a yi ma Allah subhanahu wata'ala mafi girma irin shine a kaɗaita shi da bauta, kamar yadda muka karanta hadisi a shekaran jiya, hadisin Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, da Allah subhanahu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka san haƙƙin Allah akan bayi, kuma ka san haƙƙin bayi akan zuwa ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Mu'adh bin Jabal yake cewa ya Rasulullah, ban sani ba, Allahu wa rasuluhu alam. Sai ya ce to haƙƙin wato Allah zuwa ga bayinsa, ko haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bautata masa kada su yi shirka gare shi. Haƙƙin wato bayi zuwa ga Allah shine Allah kada ya azabtar da su, ya sa su aljanna in ba su yi shirka ba. To kaga wannan shine gaya, kuma shine gaya na halittar ɗan adam. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci jinsin aljanu da jinsin mutane ba sai dan su yi bauta ga Allah shi shi kadai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo aka turo shi, Allah ya turo shi ya zamto annabi manzo, shekara 10 ta Maka babu abin da ake kira zuwa gare shi sai wato tauhidi, kaɗai ta Allah. Ba a wajabta sallah ba sai a shekara ta 11 a zaman Makka. Sannan Allah ya farlanta sallah, aka yi Isra'i, aka farlanta sallah. Shekara 3 kawai aka yi a Makka ana yin sallah, amma sauran shekaru 10 duka ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Hagan haka aka yi ta kira tauhidi, kadaita Allah, tsarkake Allah da bauta. Kun gane ko? Um fa anzir wa rabbaka fakabbir, tashi ka yi gargaɗi, ka girmama Ubangijinka, ka tsarkake zuciyarka daga datti na shirka. Manzo Allah baya shirka, ana faɗa ne dan al'ummarsa su ji. Kun gane ko? Ka tsarkake wato abin nan ayyukanka, ka a samu shirka a ciki. Haka aka yi ta kira a kaɗaita Allah da bauta tsawon shekara 10, sannan aka farlanta sallah. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ga baki ɗaya rayuwarsa ta annabta ta manzanci shekara 23 ya tsayu don a tabbatar da tauhidi. Saboda tauhidi ne kaɗaita Allah a bar shirka, duk yaƙe-yaƙen da aka yi, su yaƙin Uhudu, yaƙin Badar da manzan Allah ya jagoranta aka tafi Uhudu, a Uhudu aka ɓalla masa haƙori sallallahu alaihi wasallam. Ku duba bara mun karanta abin da ya shafi aya kusan 60 duka a magana akan yaƙin Uhudu. Amma ya kuka gani duk gwagwarmayar ba don komai ba don a tsaida kaɗaita Allah da bauta. Saboda a kaɗaita Allah da bauta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi Ta'ifa, aka yi masa roci sallallahu alaihi wasallama, aka fasa mishi kai, jini yana zubowa tun daga kansa, saman kansa sallallahu alaihi wasallama har kafafuwansa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi musu addu'a Allah ya shiryar da su, ya tsine musu ba. Dan kawai a kaɗaita Allah da bauta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira, ya bar garin da aka haife shi yana son garin, ya tashi ya hijira ya tafi zuwa Madina, ba don komai ba zan a tsaida bauta ga Allah shi shi kaɗai, kada a bautata wa wani ba Allah ba. Saboda bautata ma Allah shi shi kaɗai, kada a shirka, Allah ya turo manzanni. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Haƙiƙa mun aiko kowace al'umma manzo, Muna cewa wannan manzon ya bautata ma Allah, kada wato ya bari a bautata ma tsagutu, abin da ba Allah ba. Duk wani abu wanda za a bautata masa koma bayan Allah, wato ɗagutu ne inda yaddarsa ne. Za mu zo mu faɗi ma'anar ɗagutu kamar yadda malamai suka yi bayani akan ɗagutu. Waye zai shiga zama ya zama ɗagutu, waye ba zai zama ɗagutu ba. Duk wanda za a bautata ma ko da yardarsa ko kuma a bautata masa daga baya ya sani bai hana ba, ɗagutu ne. Ko kuma wani abu da za a sassaƙa na gunki, to ɗagutu ne. Wanda baya shiga ya zama ɗagutu shine mutumin kirki wanda aka bautata masa ba da yardarsa ba, kamar su annabawa da mala'iku da su ya gusa wa ya ƙoƙa wa nasra, mutanen kirki ne. Bayan shuɗewarsu lokacin Annabi Nuhu aka ƙirƙira su ake bautata musu, salihan bayi ne. Amma kullu duk wanda za a durƙusa a yi masa sujada ya yi tawili har ya kare sujada, ɗagutu ne. Kun gane ko? Da duk wanda zai yi kira da a bautata masa ko a mai biyayyar da ba a yi wa kowa sai Allah, to ɗagutu ne. To haka annabawa manzanni suka zo, Allah ya turo su, ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hakika mun aiko kowace al'umma manzo, manzan nan ba komai muka aiko shi yayi kira zuwa gare shi ba face sai ya kira al'ummarsa su bautata ma Allah shi shi kadai, su nisanci bautar abin da yake ba Allah ba, abin da yake ɗagutu ne. Allah ya mana tsari.
Amin.
Saboda tauhidi aka kashe annabawan Allah, Annabi Yahya, Annabi Zakariya, Yahuda suka kashe su. Dan me suka kashe su?
Sai tauhidi.
Dan wato kira zuwa a bautata ma Allah shi shi kadai, shi yasa suka kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi yunkurin kashe shi ba dan komai ba sai dan me? Ya ce a bautata ma Allah shi shi kadai. A taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Ba dan komai ba za ga an yi ƙoƙarin a hallaka mutum ko annabin Allah sai dan tauhidi. Annabi Ibrahim ya suka yi masa? Sun jefa shi cikin wuta, ko ba haka ba? Ulul azmi minar rusul aka jefa shi wuta dan ya halaka. Amma Allah sai ya ce masa, sai ya ce wa wutar, qulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Wuta ki zamto mai sanyi da aminci, sanyin da ba zai cutar ba ga annabin Allah Khalili, wato Annabi Ibrahim alayhi salam. Saboda a kaɗaita Allah da bauta shi shi kaɗai, Annabi Nuhu ya shekara 50,000 yana ta kira a bautata ma Allah shi shi kaɗai, shine farkon manzo a ban ƙasa. Amma wa ma amana ma'ahu illa qalil.
Illa
Annabawa sun sha wahala saboda a kaɗaita Allah da bauta. Manzanni sun sha wahala saboda a kaɗaita Allah da bauta. Annabi Isa alaihi salam saboda ya ce a kaɗa Allah da bauta shi shi kaɗai, suka yi yunƙurin su kashe shi. Amma sun kashe wani mai kama da shi, sun zaci shi suka kashe. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba shi suka kashe ba, wani mai kama da shi ne. Shi bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Kun gane ko? Allah ya ɗaukake shi. Annabi Isa Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi. Amma duk dan me Yahuda suka yi yunƙurin kashe shi? Saboda ya ce a bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai. Fir'auna da Annabi Musa alaihi salam, meye gwagwarmaya su? Shi Fir'auna ma ba ma annabin ba, kafin annabin ya bayyana ne ya mafarki. Wato malamansa suka fassara mishi mafarkin cewa za a haifi wani a cikin Banu Isra'il wanda zai zo ya yaƙi wannan mulkin naka. Ku duba, saboda tsabar fir'aunanci na Fir'auna, sai yasa duk ɗan da aka haifa a wannan shekara a halaka shi, a kashe shi. Kun gane ko? A hallaka shi kan ma ya girma ya zo ya yaƙe shi. Amma ta hikima ta Allah, tunda al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya fi ƙarfin kowa.
Na'am.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyul azim. Ƙarfi da dabara suna hannun Allah, ko ba haka ba? Sai Annabi Musa ma alaihi salam, sai Allah ya ce to wanda zai yaƙe ka a gidanka za a raine shi, kai za ka ciyar da shi, kai za ka kula da shi, a nuna maka kai ba kowan kowa ba ne, ƙarya kake, kai baka isa ba, ba Allah ba ne ba. Sai Annabi Musa ya tafi gidan Fir'auna aka raine shi, Shi yasa daga cikin abin da Fir'auna ma yake faɗa, yake goranta ma Annabi Musa alaihi salam, yana cewa ba mu muka raine ka ba, ba mu muka yi ma kaza da kaza ba, yanzu kuma ka zo ka ce za ka yaƙe mu.
Alam nurabbika fina walidan.
Eh, ka gani, ba mu muka raine ka kana ɗan ƙarami ba, kana tun ma kana zanin goyo muka same ka. Amma dan Allah ya nuna masa shi ɗin ba Allah ba ne ba, domin Allah na gaske ba jahili ba ne ba, Allamul ghuyub ne, ya san duk abin da yake ɓoye. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, huwa allazi yusawwiru fil arham kayfa yasha. Kaga to annabi wato Fir'auna sai aka nuna masa shi jahili ne, ba Allah ba ne ba, sai ya raini wanda zai yaƙe shi a gidansa.
Gaskiya ne.
Wannan duk saboda tauhidi. Annabi Musa alaihi salam har yayi ƙoƙari ya baggari, ya haɗa banu Isra'ila suka shiga ruwa. Allah ya ce su buga sanda, ya buga sanda a tekun nan ta tsage biyu su wuce. Fir'auna bai gargaɗu ba, dan Allah ya nuna masa ƙarya yake, sai ya shiga. Bayan ya shiga tsakiyar ruwa, Allah ya haɗe teku, ya dilme, ya halaka, ya zama aya ga waɗanda za su yi imani ko za su gani su tsorata su san Allah subhanahu wata'ala ba abin wasa ba ne ba. Ya uwa, duk wanda ya riƙe ya yi riko da da'awa ta kira ga abautata ma Allah shi shi kaɗai, to sai ya ci karo da kayan gadon wato masu gidansa, su ne annabawa. Yadda annabawa suka sha wahala saboda kira ga tauhidi, har aka kashe wasu daga cikinsu, aka wato zubar da jinin wasu daga cikinsu, to ko kai ma a matsayinka na mai da'awa, duk ran da ka ce sai an tsaye da tauhidi, sai an daina shirka, sai an tsaya bauta Allah shi shi kadai za a yi banda kowa, to wallahi kai ma sai ka shiga cikin wannan hatsari, sai an ma sharri. Kun gane ko? To kuma Allah subhanahu wata'ala duk cikin Alƙur'ani malamai suka ce ayar da aka kirawo aka ce ita tafi kowace aya falala, wace aya ce cikin surorin Alƙur'ani? Aya cikin Ƙur'ani ba Ayatul Kursi ba ce? To ku je ku karanta Ayatul Kursi, me take tabbatarwa?
Tauhidi.
Tauhidi na Allah subhanahu wa ta'ala, kadaituwar Allah. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. A ran makaranta musu la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Na'am.
لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
To kun ji aya wacce take mai mafi falala da girma a cikin Alkur'ani, Ayatul Kursi.
Na'am.
Ayar da ana so aƙalla a rana ka karanta ta so nawa? Bayan kowace sallar farilla a ce ka karanta Ayatul Kursi, ka samu nawa?
Biyar.
In ka zo kwanciya bacci ka karanta ta.
Shida.
Shida ko? Sai a wani guri?
In ka tashi addu'a sahi da maraice.
Eh? Addu'a cikin safiya da maraice.
Sahiya.
Kaga aƙalla so takwas ake so kullum ka karanta Ayatul Kursiyu. Kana karantawa? Cike take da falala, cike take da kaɗaita Allah subhanahu wataala. To ka yi ƙoƙari ka dinga karantawa.
Na'am.
Allah ya ba mu ikon karanta.
Amin.
To wannan aya cike take da faɗin sifofi na Allah subhanahu wataala. Kaga ta zo ta kaɗaita Allah da la ilaha illa huwa. Kun gane ko? Babu abun bauta da gaskiya bisa ga cancanta sai shi. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wato gyangyaɗi, kun san gyangyaɗi? An gaje baya kama Allah subhanahu wata'ala. Wala nau, ballantana kwana. Alƙayyumu ne, yana tsaye da kula da bayansa. Wannan duka tawaya ce a jingina ma Allah subhanahu wata'ala.
To ka gani har zuwa ƙarshen aya dai duka suna nuna sifofi na Allah. A ciki akwai cewa Allah ya kewaye da sanin komai, kuma babu abin da ya kewaye da sanin Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ga wannan aya ita kanta ta zo don ta bayyana abin da ya shafi tauhidi. Abu ne wanda yake kamar shine abin da yake gabaki ɗaya rayuwarka dole sai da shi.
Gaskiya.
Gane ko? Dole ka kaɗaita Allah da bauta cikin duk abin da ya shafi, kuma duk wani nau'i na ibada ga Allah ba a sarrafa shi ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. A taƙaice dai rayuwa annaba ƙur'ani kuma, kun gane ko, wasu malamai suka ce babu ayar da zaka samu ba ta da alaƙa da tauhidi. Haka wasu malamai suka ce, sai dai in kai a iya saninka da alƙur'ani ba gano ba.
Mm.
Kun gane ko? Kowace aya tana da alaƙa da kaɗaita Allah da aƙida da bauta Allah shi shi kaɗai, sai dai in wato baka hararo ta ba, Allah bai kai ga hikima ka zaƙulo wannan abin da zai zaka samu na aƙida ɗin ba. Shi yasa akwai wata sura cikin Alƙur'ani mai girma wadda Allah subhanahu wa ta'ala, ko in ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato matsayinta kamar 1/3 na Alƙur'ani. Ita ce wace sura? Suratul Ikhlas. Ita duk cikin Alƙur'ani kowace sura ana samo mata kalmarta a cikin surar. A ce suratul Bara'at ko? Ko ba haka ba? Ko a ce suratul Baqara, akwai Baqara a ciki ko? Suratul Ali Imran akwai kalmar Ali Imran a ciki ko ba haka ba?
Na'am.
Ko ba haka ba? Suratul Ma'ida, An'am, Nisa akwai ko babu?
Akwai.
Kowace sura sai ka samu sunan kalmar, wato sunan surar akwai kalmar ta a cikin surar, kun gane ko?
Na'am.
Amma banda suratul Ikhlas, saboda sirrin gabaki ɗaya ikhlasi take koyarwa, kaɗaita Allah.
Mm.
Kun gane ko? Shine saboda falalatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka karanta ta kamar ka karanta Qur'ani ka raba shi uku, ka karanta 1/3.
Allahu Akbar.
Zaka samu wato falalar ka karanta Qur'ani 1/3. Ita ce surar da aka yi tafiya aka yi balaguro, limamin wa'annan sahabbai duk surar da ya karanta su a ƙarshe sai ya karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka karanta ta ka ji fassarar menene ma'anarta. Qul, ka ce huwallahu ahad, shi Allah shi shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Allahu samad, Allah shine abun nufi da buƙata, ba a nufin kowa da buƙata sai Allah. Allah kaɗai ake zuwa gurinsa a ce Allah ina roƙo ka taimake ni ka azurta ni, Allah ina roƙo ka taimake ni ka bani lafiya, Allah kai nake roƙo ka fitar da ni daga halin da nake ciki. Ba duk buƙata ba kenan?
Na'am.
Allah kai nake roƙo ka bani, Allah kai nake, Allahu samad kenan. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Wannan siffar ta Allah kadai ce, duk wanda aka jingina ma an yi shirka. Kun gane ko? So mun dan adam shi yake buƙatar a haife shi, kuma shi yake buƙatar ya haifa. Tawaya ce ga wanda mutumin da yake gashi mutum ne amma baya da ɗa, tawaya ne a matsayinsa na ɗan adam. To amma shi a gurin Allah kamala ce da cika, domin kai haihuwa kana neman taima amfani ne, ko ba haka ba? Shi yasa lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, kufu bi dhammil fa. Wasu da yawa sun zo sai su ce kufuwan, ko ba haka ba? Daure fa'un da suke, amma fa'un rufu'a gare ta, damma gare ta. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kuma Allah bai da tamka, bai da sa'a, bai da tsara. Duk ka faɗa abin da za ka faɗa. Sa'a, tsara, tamka, iri, Allah bai da kamarsa, ba shi da wannan. Shine walam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga menene a cikin wannan ikhlasi, tsantsar ta Allah da bauta. To shi yasa saboda falalar wannan surar, shi wannan bawan Allah idan aka je in yawa mutanen da yake jagoranta sallah ya musu, ya faranta wata sura, to sai ya cika da qul huwallahu. Aka zo aka kawo karar shi gurin annabi, aka ce ga abin da yake aikatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me yasa ka kake aikata haka? Ya ce ya Rasulallah, saboda siffa Allah ce a cikinta.
Ina santa saboda sifa Allah ne a ciki. Sai ce to ku ba shi labari, shi ma Allah subhanahu wataala yana son shi. Tunda yake son suratul ikhlasi, shi ma yake karanta ta kowane lokaci, to shi ma a bashi labari Allah subhanahu wataala yana son sa. To kaga waɗannan wato duka abubuwa ne wanda za su nuna maka girman tauhidi da mahimmancinsa, wato mu kula da shi, kada mu wasa da shi wato a cikin ayyukanmu gabaki ɗaya, saboda da shi ne wato za ka samu tsira gobe lahira. Da rashin sane za ka shiga tara ka lalace duniya da lahira. Allah ya mana tsari.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kaɗaita shi da bauta, mu mutu a kai, mu je mu haɗu da Allah a kai.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci.
Amin.
Allah ya ce, Alaramma.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alam tara, baka sani ba ne ya kai manzo mai girman daraja, ilal ladhina yuzakkuna anfusahum, wato dangane da waɗanda suke tsarkake kawunansu. Kenan alam ta alam, shin baka sani ba? Alam ta alam, alam alam alam, alam tara, alam ta alam. Kun gane ko? Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin baka sani ba ne ba dangane zuwa ga waɗanda ilal ladzina yuzakkuna anfusahum, ga waɗanda suke tsarkake kawunansu. Su waye allazina yuzakkuna anfusahum? Su ne kafirai. Halayya ce ta Yahudu, su ne suke aiki. Ta yaya suke tsarkake kawunansu? Mun karanta a baya, su ne masu cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Wannan tsarkake kai ne ko ba tsarkake Allah? Suka ce kuma su ne wanda suka ce wa qalu wa qalat yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalat nasara laysat yahudu ala shay. Su ne suka ce Yahuda ba akan komai, Yahuda suka ce Nasara ba akan komai suke ba na addini, akan bata suke. Su ma Nasara suka ce Yahudu ba akan komai suke ba, akan bata suke. Wannan menene? Tsarkake kawuna. Wanda ya ce shi dan Allah ne, na hannu abuna'ullahi wa ahibba'u, mu suka ce, in ji su, suka ce su ‘ya'yan Allah ne kuma masoya Allah ne. Wannan menene? Tsarkaka kai ne, ko ba haka ba? To Allah ya ce ba ka sani ba dangane da waɗanda suke tsarkake kawunan su, kuma Allah ya hana tsarkake kai. Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawunan ku. Allah shi ya san wanda yake mai takawa, ko ba ka? Huwa a'lamu liman ittaqa. Allah shine ya san masu tsoron Allah. Kenan kar ku tsarkake kawunan ku, kar ka dinga cewa ai ni mutumin kirki ne, ni ba Allah ne, ni na ƙwarai ne. Ka bari wasu su faɗa mana, in gane ko? Ka bari har ka mutu a sai a faɗa, in gane ko? Ba a so mutum ya dinga tsarkake wato kansa, ya dinga wato yaban kansa. Alama ce ta munafunci, ka dinga yaban kanka ka ce ai mu mutanen kirki ne. Wa ya sa ka? Fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawunan. To yana daga cikin aikin Yahudawa, shi yasa Allah yake kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa alam tara ila allazina utu, alam tara ila allazina yuzakku anfusakum ko yuzakkuna anfusahum, shin baka gani ba ne ko baka sani ba dangane da waɗanda suke tsarkake kawunan su? Mala ya ce wa hum yahud, su ne Yahudawa, haisu qalu, ta yadda suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, wato mu wato masoyan Allah ne kuma wato mu 'ya'yan Allah ne kuma masoyan Allah. Kaga cewa su 'ya'yan Allah ne su, kaga sun yi shirka ko ba haka ba? Allah ya ce lam yalid wa lam yulad, su kuma sun ce su 'ya'yan Allah ne. Allah bai da ɗa, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Kaga wannan babban laifi ne, shi kansa shirka ne. Sannan ga kuma ƙatuwar ƙarya da suka jingina, suka ce su masoyan Allah ne, bayan ku ba masoyan Allah ba ne ba. Kun gane ko? To shi yasa sai ma wato mala ya ce laisa, ai laisa al'amru bi tazkiyatihim li tazkiyatihim anfusihim. Al'amari ba haka ba ne ta hanyar yadda suka tsarkake kansu. Duk abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne, su ta tsarkake kan ma ba da gaskiya suka tsarkake kansu ba, da ƙarya ne.
Abinda duk suka faɗa ba gaskiya ba ne ba. Kun gane ko? Balillahu yuzakki man yasha, bari dai ka ji, Allah shi ke tsarkake wanda ya so. Mutum bai sai ya tsarkake kansa ba, Allah shi ne yake tsarkake wanda ya so, kamar yadda ya tsarkake Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsarkake daga cikin annabawa, ko ba haka ba? Ya tsarkake daga cikin salihan bayi, ko ba haka ba? Kamar yadda Allah ya tsarkake sahabbai daga wato daga ayyuka munana. Ba a ce ba su saɓo ba, suna saɓo, amma sai Allah da ya zaɓe su ba su santo sauran mutane gama gari ba. Yadda Allah ya zaɓi manzon Allah a matsayin shi na ma'asumi, annabi manzo, to su ma sai aka zaɓe su a matsayin su waɗanda alherinsu ya fi yawa. Kun gane ko? Alherinsu ya fi sharrinsu. Shi yasa Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga ka bari Allah ya wato ya yabe ka, shi yafi da kai ka je ka yabi kanka. Ba sifa bace ta mumini ya dinga cewa shi shine, shi shine. Balillahu yuzakki man yasha, bari dai Allah shine yake tsarkake wanda ya so. Wala yuzlamuna fatila, Allah ba zai zalunci bayi da komai ko da gwargwadon fatila, wani zare da yake jikin dabino. Idan ka ɓare dabino, kun gane ko? A jikin ƙwallon ba akwai wata ɗan zare ba wanda yake jikin ƙwallon, wani ɗan zare fari a tsakanin wannan tsagar, to shine fatil. Daman dabino in ka cire shi akwai abubuwa guda uku a tattare da shi. Akwai naqir, akwai fatil, akwai me? Qitmir, ko ba haka ba? To dukkaninsu ababe ne da Allah duk ya wato kawo su a cikin Alkur'ani. Can ya ce la yamlikuna min qitmir, waɗanda suke bautar wani Allah ko ake bautata musu koma bayan Allah ba sa iya halitta ko da qitmir. Qitmir suka ce shine wannan yar takarda ta jikin dabino. Kun gane ko? To ita ce qitmir. To wannan wala yuzlamuna fatila. A jiya mun karanta ko shekaran jiya, inna Allah la yuzlimu nasa shay'a, ko kuma inna Allah la yuzlimu mithqala zarra, Allah baya zalunta ko daidai da ƙwayar zarra, ko ba haka ba? To a nan ma gashi wala yuzlimuna fatila, Allah baya zalunci ko da gwargwadon abin da yake wato ɗan zaren nan na jikin tsaga ƙwallon dabino, wani ɗan ƙarami, to Allah ba zai zalunci bayansa ba. Kun gane ko? Allah baya zalunci, shi Allah adali ne, sai dai ya maka baiwa, ya maka kyauta, ya tausaya maka, ya ƙara maka, ya tallafa maka, ya tura ka, ya tunkuɗa ka ka tafi aljanna. Amma baka yi bai jingina maka yi abadan. Shi yasa yake cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ko yaya kai aiki na alkhairi sai an taskance maka shi, ba za a zalunce ka da komai ba, duk abin da ka aikata za a zo maka da shi. Shi yasa a harka aikin ibada, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran istighfari da hailala da karatun Qur'ani, ita karanta ka bar lissafi. Wallahi ba sai ka lissafa ba, Allah ba zai zalunce ka ba, duk abin da kai ya zai ajiye maka. Shi yasa ba ma a ce ka lissafa ba. Salati ita yin shi, karatu alqur'ani ita yin shi, istighfari ita yin shi, ba ya ka ce 70,000 da 100,000,000. Kun gane ko? Wala yuzlamuna fatila, Allah ba zai zalunce ka ba. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk abin da kai Allah zai zo maka da shi. A tattara wani abin da ka aikata ma da yawa ka mance, da yake Allah mai rahama ne sai ga zo maka da shi. Akwai hadisi, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ranar alkiyama za a zo da mutum da sijillat, wato abubuwan da ake rubuta ayyukansa munana, ga sunan takaddu da yawa a cike, duka laifukansa ne, ga sunan tari, ganin ido ba zai iya ganin ƙarshen su ba. Kaga wannan ai ya shiga uku ko? Sai ya yi haka ya rasa yadda zai, sai a zo da wata biɗaƙa kamar karti wannan namu, ko in ce maka kamar farmi, ya bai kai karti faɗi ba ko? Sai a zo da wata takarda kamar haka. Wannan takarda a jikinta akwai la ilaha illallah, hadisul bitaqa kenan. Kun gane ko? Ana zuwa da shi Sai a tattaro wannan tarin takardar da baka iya gano ƙarshen su ba, sai a zuba ta a abun awo haka. Sai a ɗauko wannan yadda biɗaƙar ta la ilaha illallah, sai a ɗora a ɗaya ma'aunin. Daman sikeli ne mai ma'auni biyu. A ɗora wa'ancan takardu masu tarin yawa a wannan ɓangaren, a ɗora la ilaha illallah a wannan, sai la ilaha illallah ta yi haka, ta duk ta rinjayar da wannan yawan laifuffuka da barna da mutum ya ta yi a nan gidan duniya, saboda daraja ta la ilaha illallah da kuma wato girmanta da matsayinta a gurin Allah. Mu daina wasa da faɗin wannan kalma. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya kasance ƙarshen faɗinsa la ilaha illallah da kal aljanna, zai shiga aljanna. Ko ba haka ba? Ɗan aljanna ne. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam, duka dai Imam bin Abdul ya kawo hadisin, yana nan cikin Kitabut Tauhid, ya ce ma Allah ka bani wani abu da zan yi wanda zan yi maka bauta da shi. Sai ya ce Musa alaihi salam, ka karanta la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa yake ganin la ilaha illallah ai kowa ma yana faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai take ba mu labari, sai Allah ya ce to Annabi Musa, la ilaha illallah da za a ɗebo abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai da duk abin da ke cikin su, samman bakwai da Allah ya zo ce gairi banda ni, wannan yake nuna Allah yana sama.
Na'am. Na'am.
Ya ce da za a sa su a ma'auni, ɓangaren ma'auni guda, sikeli guda, a ɗauko la ilaha illallah, sai la ilaha illallah tarin jaye su.
Malat bihinna la ilaha.
To kaga kalmar la ilaha illallah, ka yi fatan Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah, muna masu faɗanta da yaƙini da soyayya da gaskiya, domin tana da sharuɗanta. Ka dinga karanta ta da wato sanin ma'anarta da ƙoƙarin aiki da ma'anar da take ƙunshe da ita. Kun gane ko? Kuma da nisanta abin da ke warware ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon wato cikawa da la ilaha illallah muna masu yaƙini da ita. Alaramma Allah subhanahu wa ta'ala ce wala yuzlamuna fatila.
Fatila.
Allah ba zai zalunci bayi ko da gwargwadon wato abin da yake zaren nan na jikin tsaga ƙwallon dabino ba.
Na'am.
Sai Allah ya ce
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce unzur, ay muta'ajjiban, duba ka gani, wato ana abin mamaki, kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhib, ta yaya suke jingina ma Allah ƙarya ko suke ƙirƙira ma Allah ƙarya su jingina masa. Allah ya ce wa kafa bihi isman mubina, ya ishe su wato laifi wanda yake mabayyani. Su waye? Aikin kafirai ne suke kirkira ma Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to wake gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ai unzur ilaihim ayyuhar rasul, ai duba zuwa gare su ya kai manzo mai girman daraja, muta'ajjiban, ana mai ban, kana mai ban mamaki, min amrihim, dangane da al'amarinsu. Ai kaifa yakhtaliquna, ta yaya suke kirkiran wato kirkiran ƙarya ala Allah al-kadhib, zuwa ga Allah suna jingina masa, bayan Allah ya tsarkaka da dukkanin abin da yake ya koru gare shi. Wace ƙarya ce suke kirkira zuwa ga Allah? Cewa su ‘ya'yan Allah ne, bayan Allah bai haihu ba, ba a haife shi ba. Da kuma me kirkira cewa su wato ba za su shiga wuta ba sai wasu kwanaki ƙididdigaggu. Duka wannan ƙarya ce suke yi, suna ƙirƙirawa suna jingina ta zuwa ga Allah. Yaushe Allah ya yi alkawari da su? To sai Allah ya ce wakafa ne?
Bihi.
Allah ya ce wakafa bihi isman mubina, ya ishe su laifi wanda yake mabayani tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Ai wakafa bi hadha al-ikhtilaq dhanban kabiran, kun gane ko?
Na'am.
Wato ya ishe su wannan laifi da suka kirkira suka jingina shi zuwa ga Allah, ya ishe su babban zama babban laifi, wato kuma ya ishe su dangane da abin da zai lalata abin da suka kudirce a zuciyarsu na aƙida wacce take mara kyau. Domin duk mutumin da ya kirkira wa Allah ƙarya ya san makomarsa wuta. Ba ma ka kirkira ma Allah ƙarya ba, manzo sallallahu alaihi wasallama in kai masa ƙarya to manzon Allah ya ce ka tanadi mazauninka a wuta. Man kazaba alayya muta'ammidan Falyatabawwa maq'aduhu minan nar. Duk wanda ya kirkira mun ƙarya da gangan, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ya tanadi masaukinsa a wuta. To ina ga wanda yayi wa Allah ƙarya? Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Wane ne mafi girman zalunci kamar wanda zai kirkira ma Allah ƙarya, ya ce hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah al-kadhib? Wane ne mafi girman ƙarya wanda zai ce wannan halal ne, wannan haram ne, kuma ba haka ba ne ba, ba gaskiya ba ne? Shi yasa malami na Allah yayi taka tsantsan wajen cewa kaza ya halatta, kaza bai halatta ba, domin malami yana yin magana ne a madadin Allah subhanahu wata'ala. Kun gane ko? Shi yasa Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin littafinsa I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, wato yin sinye a madadin Allah. Malami yana yin sinye ne a madadin Allah. Idan ya ce halal, to ya tabbatar haka ne halal a gurin Allah. Idan ya ce haram, to ya tabbatar haka yake haram ne a gurin Allah. Kun gane ko? In ba haka ba zai shiga cikin wato ɗabi'u na Yahudawa da su ɗabi'ar su ce su ƙirƙira ma Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya. A jiya mun karanta yuharrifuna al-kalima amma wadi'i ko wa yaquluna, Allah subhanahu wa ta'ala ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Can kuma ya ce wato suna karkatar da harshen su, ko ba haka ba? Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asaina wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi din. Duka yana daga cikin halayensu, ko ba haka ba? Suna karkatar da harshen su, suna canza ma'ana domin ko ba dan komai ba sai dan neman duniya. Kun gane ko? Layyan bi alsinatihim, suna karkatar da harshen su wajen kaɗan gaskiya sai su canza, maimakon hittatun sai su ce hinta. Kun gane ko? Su faɗa abin da yake ba daidai ba. Layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din, suna yin haka ne dan wato a halin suna suka ga addini. To shi yasa Allah ya tsine musu, ya nesantar da su daga rahamarsa saboda irin waɗannan abubuwa da suke. Duk mumini na ƙwarai ba zai sakaci ba ko kuma ya yi gangancin jingina ma Allah subhanahu wata'ala ƙarya. Shi yasa in an tambaye ka abu baka sani ba ko baka da tabbas kana kwanto, ka ce to a jira haka yi bincike, ka ce a jira haka nemo amsa, ka yi sauri ka dinga faɗa don kakka faɗa cikin wato waɗanda Allah ya halakar da su, su ne kafirai wanda Allah ya ce wa kafa bihi isman mubina, ya ishe su wato aikata ƙirƙira ƙarya ga Allah ya ishe su zama wato sun aikata babban laifi wanda yake mabayyani. Allah ya bayyana shi ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya zargi masu aikata wannan. To aya ta gaba tana da bayani da yawa. Idan muka ce za mu karanta ta, wato mu fassara ta, lokacinmu ba zai isa ba, amma al'aramma ka karanta ta gobe kuma ka ƙara karanta ta. Allah ya ce alam tara.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon riko da tauhidi.
Amin.
Allah ya ba mu ikon riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga haɗawa cikin shirka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙarshen kalmar mu ita ce la ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya tashe mu cikin masu tauhidi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.